Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazneen, kashi na 41. Kamar ya fasa ihu ya kura mata idanu kafin ya nuna mata yatsa. Wallahi matuƙar baki waje da waɗannan 'yan iskan ba, sai na saka karatun riƙiya na ƙona su. Sai dai ai basu maka komai ba, kuma idan laifi ne ni ce mai laifin. Da haka kada ka fara saboda matarka ta nemi ture ni na yi gaba ta faɗo sai ba laifi na ba ne. Da haka ka ƙyale ni na yi rayuwa ta yadda nake so. Tunda ban maka komai ba, ta faɗa tana cigaba da aikin gabanta. Me yasa? Ɗauko kifi ta yi ta ci gaba da gyaran shi, su kuma su Anti Mariya suna ɗakin ta na sama suna ta kallon ɗakin. Sai magana suke yi an ɗaura wa ɗan uwansu nauyi. Fi sabila, ta ya za a yi yarinya da take fama da aljanu? Ita ko bayan ta gama gyaran kifin, domin manya ne har guda biyar, ta ɗauko foil paper ta zuba kifin da ta haɗa mishi kayan ƙamshi da su magi da man gyaɗa. Sannan ta kawo zaɓin mata spices na Rufai da Umar mai matuƙar ƙamshi da daɗi ta zuba a ciki na haɗin danderin kifin. Haka take aikinta a natse har ta haɗa kifin, har za ta rufe ta tuna bata saka cinnamon da bay leaf ba, ta zuba cinnamon da bay leaf ba, ta zuba su, sannan ta yi ta ƙunshe kifin har sai da ta mishi ƙunshi tara, sannan ta saka a tukunyarta mai saurin dafa abu a cikin mintuna 20, amma dai ta bar kifin ya dahu a minti 58. A hankali ta ci gaba da haɗa sanwar kuskus da za ta yi jollof ɗinsa. Kafin wani lokaci ta gama shi, domin shi sai dai kayan lambu da ta zuba zai ɓata mata lokaci. Sannan ta wuce wurin da take ijiye kayan zoɓo, ta ciro kayan ƙamshi ta zuba a tukunya, ta zuba garin zoɓon da ta wurin samu a wurin Fatima Tambari, ta wuce ta bar shi ya cire kayan fruit ɗin. Ta niƙa su tsaf, sannan ta cire na salad da shiga gyarawa. Kafin 2:30 ta gama, ta wuce ɗakin ƙasa ta yi sallan azahar. Tana idarwa ta fito cikin mamakin mai da Saif ta samu a kicin ɗin suna zara ido. Sun kasa yin komai. Ga plate a hannunsu. Me za ku yi dama? Ta tambaye su, hannunta akan ɗan ƙugunta da bai da bambanci da gugun saurayi ya ajiye plate ɗin yana hararanta. Ke, mu je na saya mana abinci a waje. Saif nata nake son ci, in ji Gimbi da ta kai makura wurin kwaɗayin abincin da ya karaɗe gidan da ƙamshi. Ko ciki ne da ke ba za ki ci ba, don haka ki fita kafin na saka a wasar min da ke a waje. Kada ki kuma tako min kicin domin babu abin da ya haɗa ni da ke. Please ki fita da plate ɗinki a hannunki domin babu abin da zan yi da shi. Ta faɗa tana masifar kyamar plate ɗin. Saif, yarinyar nan ƙyamata fa take ji. Ya kalli fuskar Nazin da take wani yatsuna shi. Ke, me haka? Me ka gani? Ina fatan ba ƙyaran princess kike ba. Allah ya sa castle ce. Ta tafi da plate ɗinta. Ba na so. Ta faɗa irin fuskar ta baya son kallon Gimbin ma. A fusace yau kanta, ai kuwa ta tsala ihun da ya fito da Anti Mariya tare da makalewa a jikin kafin da kicin ɗin tana shishshekar kuka. Sake baki suka yi daga share Gimbi suna kallon ikon Allah. Kai, dama abin da Abba yake faɗa gaskiya ne? Me ta muku? Me yasa kuka shigo ɓangaren ta? Cikin gwada tarin tsakalci ta faɗa jikin Anti Mariya, shikenan Saif ta gama da kai wallahi. Yadda take kuka har jikinta yana rawa yasa Jasmina cewa, haba ya Alhaji, me yare nan ta maka ka biyo ta zaka dake ta? Waye bai san tsautsayi ba? Ka san irin wannan auren dole za a yi haƙuri da ita yarinyar. Shingwa ta ce musu, ku daina mishi faɗa, kawai dai abinci na ne na ce su jira ban gama ba. Shine za su dake ni wai sai na zuba musu, amma ai ban gama ba. Babu kyau cin tsammi. Dada Safiya yana kallon ikon Allah, you little brat, ni za ku yi wa sharri? Princess, yarinyar nan baki ji me take cewa ba ne? Kallon su Basma ce tana kallon plate da spoon ɗin a hannunsu. Ya Saif, shi kuma plate da spoon ɗin me yake a hannunku? Baki ɗaya sun manta da wani abu a hannunsu. Hey little demon, ina wasa da ke ne? Ni za ki wa sharri? Da sauri ta nufi wurin ne abincin ta sauƙi, abin abincin ta sauƙi tana kwa ta ce, ni idan na gama abincin nan ma zan bi ku wurin Abba ne kawai. Na bar maka gidanka da kake ta min gori. Ya shiga buɗe kayan abincin da ƙamshi ya kuma kama hancin Gimbi. Cikin ta wani irin ƙurur murmushin mugunta na zince tana faɗin, shikenan ai. Ta wuce ta fara ciro wasu wan masu kyau da tsada tana ɗaure su. Sannan ta buɗe wani drawer ta ciro towel ta ɓare a ledar shi. Sannan ta goge kular ta fara zuba abincin a ciki. Sannan ta rufe ta ɗauko wani kular da ya tashi kansu baki ɗaya. Ta zuba wa Saif komai har da wasu mahaukatan bowl ta zuba mishi komai. Sannan ta koma kan zoɓon ta sauke ta fita, kowa ya bata wuri. Murmushi ta goge idanunta ta ci gaba da aikinta. Kamar da ta saba tana gama ta ɗauko ƙaton kankara ta zuba a cikin zoɓon. Ta zuba mishi kayan zaƙin shi. Sannan ta nufi waje da sauran kayan abincin da ta zuba a wani basket mai kyau. Tana fitowa ta samu ana rigima tsakanin Saif da Anti Mariya. Yanzu kai ko kunya baka ji? Ga ka ƙato ka zo cinye mata abinci? Ni ya nuna kanshi, Allah ya kiyaye na ci abincin yaron da bata gama wanke kanta ba. Sai kowa ya san inda rana ta fi ɗaga gabas yamma za ta faɗi. Saif, ba a raina allura komai ƙanƙantar ta. Haka mace ba shekarunta ake dubawa ba, qualities da amfaninta. Idan ka yarda wannan maganar, idan baka yarda ma wata rana za ka yi dariyar hakan.
Koma kicin ɗin ta yi tana mai cigaba da aikinta, tana gama ta fito da sauran ta ijiye musu. Gashi za ku ci a nan ne? A'a, za mu tafi ne, mun gode sosai, sannu da ƙoƙari. Murmushi tana faɗin babu komai. Haka suka fita da abincin. Basma ta ce mata ba za ki zo mu je ba? Girgiza kai tai tana faɗin sai ni bai ce na je ba, idan na fita Allah zai tsine min har na dawo. Kallon juna suka yi suna maki da take magana nuna musu girman sa. Tabbas sun mata bahagon fahimta. Wallahi yarinya bata da kes suka faɗa a ransu. Daga haka suka mata sallama. Ta koma falon da suka bar Saif. Shi ma ganin ta da hijabi za ta bin su za ta yi har yana faɗin Allah ya saka da cikin ku ya lalace. Ba su kula shi ba. Sai ga Saif ya kinkime kular ya nufi part ɗin Gimbi da shi. Ranta ya mugun ɓaci domin asalin ƙyamar Gimbi take, musamman da ya fahimci tana da haɗa aure da datti. Kicin ta nufa ta juyar da sauran a wani roba ta saka a firij, sannan ta wuce ɗakin ta bayan ta zuba zobo mai sanyi. Ta nufi ɗakin ta ta kuma rufe kicin ɗin kamar yadda take tsammanin za su iya dawowa. Haka ta haura sama ta yi wanka da ta yi sallar la'asar, bayan kayan ne ta kawo mata ta buɗe tare cire abin cirewa ta ɗauki teddy ɗinta ta rungume. A can ko cinye abincin suka yi har da ganin kamar da gayya. Sannan ta kwashe abincin ta ba wasu Anti Mariya. Gimbi ta ce mishi yarinyar nan tana da baƙin ruwa fa. Abincin baki ɗaya ta kwashe wa 'yan gidanku. Su ma sai ka ce koran yunwa sun wani zo an yi girki da su. Su da ba koran yunwa ba ai riƙe su ta yi, ke kuma kwaɗayi kamar mayya. Ina shige mata kicin kika yi za ki ɗebi abincin na kama ki. Ki har kina da bakin magana akan wasu? Ke da baki da haƙurin dafawa? Kin ji kunya wallahi. Ya faɗi haka yana ɗaukar kula Nazim ɗin ya kai mata. Ya samu ƙofar ta baki ɗaya a rufe, shi bai san me ya shige shi ba, sai gashi ya lashe abincin yarinyar ce kamar mayya, ta iya girki mai ƙamshin tsiya da tashin kai. Haka ya dawo ɓangaren shi ya kwanta, amma sai mai ji yayi tsigar jikin shi yana miƙewa, sakamakon jin da ya kayan marmarinsa ya farka daga barci. Miƙewa ya nufi ɗakin Gimbi, a nan ya samu tana banɗaki, shiga ya dan ya ji ƙarar ruwa, ya sa ya shiga banɗaki. Bai yi wata wata ba ya kwaɓe zigidar abinsa, tana tozar da ta juya tare da janyo tuwal tana faɗin ni fa bayan da lafiya, ina fama da infection. Sake baki yana kallon yadda take magana za ta wuce shi ya riƙo ta, haƙƙina za ki bani, ko baki da imani ne? Wai baka da wata matar na ce? Ka je wajen matarka mana, don ni dai bani da lafiya. Gimbiya ki bani haƙƙina. Kana da mata da 'yar mataimakin shugaban ƙasa ya baka, ka je wurinta. Ta fice daga bayin, yana ji yana gani haka ta hana shi haƙƙinsa, da haka ya saka kayansa ya zuba wa part ɗin Nazim idanu. Allah ya gani ba zai iya kai kansa wurin wancan abin ba. Ta ya ma zai je ga mace da bata ba shi haƙƙinsa ba, sai jinjira za ta iya da shi. Tsaki yana nufar ƙofar part ɗinsa. A can gidan Saif kuma sun ci abinci kuma kowa a cikinsu ya bawa yake da girkin. Wa iko Allah yarinyar nan yadda ta iya girki, ashe ba banza take rikicin banza ba. Eh mana, ni yanzu ta ƙara burge ni domin kuwa ta san kanta da ciwon kanta, ga sakarci ga girki, ku ga ɗakin da take cewa ba a gyara ba, amma kuma yana muhallinsa. Ni da farko nake kamar an haɗa shi da aiki, ashe ba aiki ba ne, tsabar gata ce da ya samu, kuma ya iya binta a hankali shikenan zai more ta. Wai abin kunya yadda shi da matar suka shiga kicin ɗin za su ɗibi abincin bayan ba ta kicin ɗin, inda Basma tana zubo lomar kifin. Kuma haka yake kushe ta ba, kuma ba mamaki ya cinye abincin harin neman kare, in ji Jasmina. Assalamu alaikum jama'a, me kuka samu ne haka ya ishe ni da ƙamshi? Abincin matar Saif mana. Kai wannan yarinya har ta iya girki ne haka? In ji Hashim yana zama. Kai dai zauna ka kwashi daɗi. Suka zuba mishi ya fara ci a hankali. Ya ci gaba da ci yana faɗin wife material a ina ya samo mana ita ne? Da Allah wannan ba sai mutum ya buɗe gidan girki ba domin ita ba, wallahi ta iya girki. Ka yi haƙuri ka sha ruwa kada ka ƙware, in ji Basma tana dariya. Birgima yake saboda ciwon maran da ya matsa mishi, da ƙyar ya tashi nufi inda yake ajiye maganin barci, ya ɗauki roban ya ɗibo huɗu ya zuba a bakinsa. Lokacin ƙarfe 5 na yamma ya wuce, haka ya shiga banɗakin shi ya sha ruwa. Ya fito ya zauna yana matse maransa, amma haka ya ji baki ɗaya ba zai iya nutsuwa ba. Da haka ya miƙe tare da fita waje. Idanun shi yana rawa ya kafe ƙofar fat ɗin da zin da idanu. A hankali ya sauke wani irin numfashi tare da nufar inda ƙofar ta yake. Ya murɗa ya shiga kai tsaye ya same ta a falonta na sama ta baza littafanta. Tana duba kamar an ce ta ɗago kai ta ido biyu da shi, babu riga daga shi sai gajeren wando. Bata san lokacin da ta tsantsila bayan kujeran ba ta wani leƙo. Lafiya? Ta tambaye shi muryar tana rawa. Watsa mata kallon maza ce, ƙaniya ce ba lafiya ba. Ya nufi kujeran da sauri ta daka tsalle ta wuce ɗakinta. Kafin ta rufe ƙofar ya banko ya shigo. Ba ku isa ku kashe ni ba, na tsane ki daga ƙasar raina. Na tsane ki kamar na kashe ki. Na zo ne na sauke abin da yake kaina. I don't care ki rayu ko ki mutu, fyaɗe ko ki yarda duk ɗaya ne. Kuma sai aka ce maka ni Aisha Naznin, amma da zan tsaya kamar fyaɗe abin da nake ji a duniya ya zo inda nake, wallahi baka isa ba. Kafin nufin da take ta ce duk da ya maza ki sama da shi. Ai kuwa cira ta sama ta cilla shi sama aka yi ya kama iska, da gudu suka yi waje da ita ta wuce ɗayan ɗakin ta rufe tare saka ki. Bata cire ba ta bar shi a jikin ƙofar ta koma gado da gudu ta ɗauki bargo ta lulluɓe kanta.
Kamar wata mage. Tana jin ya buga ƙofar za ta buɗe kanta daga cikin bargon, tana jin ya kuma buga ƙofar za ta rufe a kanta. Har ya daina can ta ji ihun Gimbi da zagin cin mutunci da take mishi. Ƙarshe ta fasa ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, zai kashe ni, wayyo Allah, kwarto." Sake shigewa bargon ta, ai yau babu abin da zai saka ta kwana a gidan Saif, don haka ta sauka a gadon kamar munafuka ta fito falo. Wayar ta ɗauka ta saɓi hijabinta ta fice daga fat ɗin a guje, jikinta yana rawa. Ai bata samu damar kiran wani ba sai da ta bar unguwar. Ta kira mami tana kuka. "Wayyo Allah, mami na, mami, ki zo ki ɗauke ni, wallahi ya ce zai mun fyaɗe." Naznim, na'am, kina ina? Mami, ban sani ba, ta faɗa tana kuka. Okay, bari na saka Sadiq ki zo ya ɗauke ki. Ina Saif ɗin? Ban sani ba, yana can, yana can, ta yi tana ta tsabar ta ruɗe. Nutsu, ga Sadiq nan zuwa. Kashewar ta yi ta koma gefe tana kuka. Fyaɗe ya ce zai min, ta kuma rusa kuka saboda bata taɓa sanin haka ba. Ita baki ɗaya al'amuran bai zo kanta ba, kuma kalmar shi na fyaɗe ya lalata zancen. Da haka tana zaune a wurin har garin ya fara duhu. Can Sadiq ya kira ta ta fito inda ta ɓoye. Ta same shi a bakin ƙofar wani gida, da sauri ta shige motar ta da cusa kanta a tsakankanin cinyarta. Sai kuka take har suka bar unguwar suka nufi gidan mami. Sai kuka har idanunta suka kankance. Lokacin da ta ga mami, faɗawa jikinta tai tana kuka tare da cewa yana can, yana can, yana can. Aisha, ta kira sunanta. Mami, ki ɓoye ni kada ya ki mai da ni wurinsa. Ya ce fyaɗe zai min, wallahi ya ce fyaɗe zai min. Ki ce idan mutum ya bari wani ya taɓa shi mutuwa zai yi. Don Allah kada na mutu, wallahi ban bar shi ya taɓa ni ba. Kafin mami ta yi magana ta kuma cewa na rantse da Allah bai mun komai, wallahi bai mun komai ba, fyaɗe ne ya ce kuma bai samu dama ba. Ya ce bai damu ko na mutu ko na rayu ba. Don Allah ki kai ni wurin babana. Ta faɗa tana ƙara birkice mata. Sai da mami ta saka mata tsawa ta kankame hannun mami ta rufe idanunta. Tufa mata addu'a mami take tana sauke ajiyar zuciya har sai na kukan. Shafa kanta ta yi tana murmushi ta ce mishi. Ta ce mata, "Princess, baki san kin girma bane ko? Ko baki san cewa Allah yana fushi da mace da take tona asirin mijinta ba?" Girgiza kai ta yi, "Oya, tashi maza na mai da ke ɗakin ki. Babu ki mace ta bar ɗakin mijinta babu izinin sa. Sannan wannan maganar ba abin wani ya ji bane. Don haka kada ki sake baban ki ya ji labarin nan, kin ji ko? Sannan zan mishi magana kada ya ƙara furta kalmar fyaɗe, is too hard." Jan majina ta yi har kana hango jijiyar kanta da suka mimmiƙe. Banɗaki mami ta kai ta ta zuba mata ruwa ta yi alwala sannan ta fita. Ta yi alwala sannan ta fito da gabatar da sallar magariba. Ta jima tana addu'a kafin mami ta zo ta saka ta a gaba har da kayan mata. Da turaren ƙamshi da kayan mata na maman Zee, sannan suka fito Sadiq Naila suka raka su, za su raka ta. A can gidan kuwa Saif tsakanin shi da Allah yake neman taimako, sannan iskancin shi da wulaƙancin shi ya sa shi nutsuwa a wurin Nazim ya gaya mata magana zai mata fyaɗe. Ganin ta gudu ya tafi ɗakin Gimbi tana Gimbi. Shi tana shirin fita yawon ta zubar ya ritsa ta ya kuma yaga kayan jikinta. Dama ta gama tsuma kanta za ta kai wa wani bature kenan. Sai bai murmushe ta yi sha zagi har da na tsamar namar miya. Haka bai saka ya fasa abin da ya niyya ba, sai da shi ɗan kansa ya gamsu kafin ya sauka a kanta. Ya fita zuwa ɗakin shi wanka shirya yana tsaye a gaban madubi aka kira sallar magariba ya tafi masallaci, bai dawo ba sai isha, don haka bai san Naznin ba ta gidan ba. Sai da ya ga motar gidan Alhaji Abdullahi tana tsaye ƙofar gidan shi sannan ya iso ya tsaya suka gaisa. Khalid, za mu iya shiga cikin gidan ne? Ba da izini aka buɗe musu ƙofar gidan ya bi bayan su da ƙafa. Mami ce ta fito da Naznin da take maƙale a bayanta, jikinta yana rawa. Wani irin kunya ce ya kama shi, cikin gidan suka shiga har falon shi na ƙasa. Ba ƙaramin kunya ya ji ba. Da suka shiga ta zauna kuma ta fahimci kunyar da yake ji sai ta ce mishi duk da na da kai ba ƙaramin al'amari ba ne, amma kuma yana da kyau ka kalli yanayin da idanun basira. Haka zalika ita ba wata bace da zancen hankali ya ishe ta ba. Ko ta san matsayin abin da yake daidai da ba daidai ba. Sannan wasu kalamai na da kyau a faɗe shi a sakaye. Ƙyamar wasu abubuwan da aka cusa musu ba zai bari manufarka ta cimma matsaya ba. Matuƙar za ka ambaci wasu abubuwan da ya zama haramtacciyar kalma ce da baya faɗawa a kunnensu. Kai masanin addini ne, ka fi ni sanin yadda za ka samu kan matarka. Da Allah kada ta kuma fita goshin magariba domin lafiyarta. Miƙewa ce tana faɗin ga sai kuma na gaya miki. Ke kuma na gaya miki. Mu je daga ɓangaren ki. Haka suka wuce Nazin tana kuka ta ce mata, "Mami, tsoron gidan nake ji. Ya isa, babu abin da zai kuma faruwa." Haka suka bar shi a falon, abin duniya ya dame shi shi Nazin ta bar gidan har ta je gidan mami. Abin ya bashi mamaki. Wani uban ihun da Gimbi ta fasa tare sako katuwar ashariya ya sa shi sake jin wani sabon kunya ta kama shi. Kuka da ihu da zage-zage babu abin da ba ta yi tana Allah ya isa mata, domin kuwa abin da ya faru ya sa ta rasa mutumin da za ta je wurinsa. Haka ya sa ta yi ta kuka da ihu, ƙarshe ta fito ita ga ta mara mutunci ta fito ƙafafuwa a yage. Tana fitowa ta shiga surfawa sai zagin cin mutunci kamar ba mijinta ba. Har su mami suka fito suka same ta, ita kan Naznin ɓuya ta yi a bayanta. Haba baiwar Allah. Dalla ban yi da ke ba. Ki kama gaban ki shegu mayun dangin tsiya kawai. Wani irin mari aka sakar mata, ihu ta sake fasawa. An gaya musu karuwai masu koyawa yaran su karuwanci, banda karuwanci me zai saka a su aurar maka da yarinyar da bata fi yar cikin ka ba?
Zagi mutunci kan Gimbi ta yi musu, can hannun Nazin mami ta yi tana faɗi. Ba dai karuwanci kika ce ba, insha Allah daga yau sai kin bar gidan nan da ƙafarki tunda kika ce haka. Kuma za ki ga abin da ya fi ƙarfinki. Idan ni uwa ce da ta haifi yara mata, sai na saka ta goge miki lissafinki. Sai daga gobe da yamma za a zo ɗaukar Nazin, na gaya maka kada ka dawo baka ganta ba. Ta suka kai ta fita. Ba ta ce karuwanci ba, za ta ga karuwanci. A daren ta kira Timo, wata 'yar ƙasar Togo da ke a wurin take gyaran jiki da su gyaran gashi har su Naila ma. Nazin ta san matan ita ta musu gyaran jikin amare. Nan ta gaya mata komai, sannan ta ce mata ban san yadda za ta goge ba, amma ina son ta san meye ma'anar aure da yadda auren yake. Na yarda da ke nake yi, shi yasa nake so ki min haka. Insha Allah ma ba zan baki mamaki. Daga haka suka ijiye wayar. A can gidan Saif sai da yayi da na sanin kula Gimbi. Na farko daga ita har shi babu mai nutsuwa a cikin su. Nazin da yani ya ishe ta rufe ƙofar ta kwanta tana kuka har ta rasa yadda za ta yi. Kusan kwana aka yi babu zaman lafiya, aka yi sa da gari ya waye sai ya tashi kamar wanda aka sake shi. Lokacin da ya shiga ɗakin, Nazin tana zaune ƙayam a ɗakin, hawa yana zuba mata. Shafa kan shi yana kallon yadda take kuka. Ki shirya na ajiye ki a so. Sayyadi ta kira sunan shi lokacin da ya juya zai fita, bai juya ba amma kuma yayi shiru yana jinta. For the first time a rayuwarsa bai taɓa jin bugun zuciya ba sai yau da ta kira sunansa. Tasowa ta yi ta tsaya a bayansa, please kada ka kuma cewa za ka min fyaɗe, mutuwa zan yi da tsoro. Juya ya kalle ta yadda take kuka ya sa shi jin zafin abin da ya aikata jiya. Na taɓa cewa zan miki ne ban da jiya? Girgiza kai ta yi. Ya riƙo hannunta, ni ban aure ki dan ne wani abu da ke ba. In fact ma ni idan na gama abin da yake gabana zan sallame ki. Me biki samu mijin da ya miki? Domin ina son zan yi aure in the next month insha Allah. Tun daga lokacin da Saif ya gaya wa Nazin aure zai yi, baki ɗaya bata da nutsuwa, kuma ko makarantar da ake kwasar drama da ita bata kuma yarda an yi rigimar da ita ba, sai dai wani abu da yadda take kyautata wa iyayen shi da yan uwan shi ya fara saka shi tsoron shi, domin baki ɗaya ta tattara shirgin shi ta watsar ta kama gabanta. Baya abin baya damunta ba ne kawai bata ɗauki haka matsayin abu mai muhimmanci da zai hana ta sakat ba, kuma ba wai ta ƙi maganar ne ba, sai don yadda Gimbi ta haukace akan auren har sai da ta kai ƙarar shi gaban Alhaji Mansur. Wannan dalilin ya sa shi kiran su aka zauna. Baki ɗaya ya kasa gane abin da yake faruwa. Shi Saif ya kasa fito ya faɗi gaskiya, ta kuma ta ce yana cutar ta, shi yasa ya maƙale aka da ƙara aure. Rigimar da ya ta ki ƙarewa, haka yasa Alhaji Mansur ɗin gayyatar Nazin, wacce tana dawowa boko za ta tafi wurin Timo da ta dawo ƙarfe 4 ta wuce Islamiyyar da Saif ya saka ta a unguwar, san ba ta da lokacin kanta. Wani lokacin sai dare idan ta ji suna faɗa take tuna ashe aure zai ƙara. Tsaki take ta juya baya tana mita. Aure fa, to me zai yi da wata matar bayan gamu? Anti Timo ta ce ina mishi abinci, ina gaishe shi, kuma yanzu da fara ina iya duka bai ishe shi ba sai ya ƙara wani auren. Bai isa ba kam. Ai ba aure bai aure ki dan yayi kallon ki ba, yayi ta kallon ki ba. Da haka dole ki wani abin. Tashi zumbur tana kallon Duddiya da take zaga ɗakin. Kamar za ta yi kuka ta ce mata to me zan yi? Ta tambaya tana tura baki. Baban shi yana shirin kiran ki domin ya ji me yake faruwa a gidansa. Duddiya ni kuma to me na yi? Ta tambaye ta a shagwaɓe. Saukowa kasa ta yi ta kai bakinta kunnen Naznin ta yi mata magana. Wani irin zara idanu Naznin ta yi tare rufe bakinta. Ke Duddiya, ni ba 'yar iska ba ce. Ta ja bargon ta rufe kanta. A ta sake ihu tana wurgi da bargon. Dariya duk da ya mata ce yarinya ki bari kawai a yi a wuce wurin, domin dai haka ne zai hana shi auren. Duk da yaushe kika zama 'yar iska, fita mun a ɗaki, ta faɗa tana nuna mata ƙofa. Dariya ta ci gaba da ƙyalƙyalcewa da shi. Ta ce mata na gaya miki gaskiya ne, idan kina son kada ya yi aure to hakan zaki. Rufe kanta ta ci gaba da kwanciyarta. Haka yau a wurin Anti Timo ta ce wai sai ta bar shi yana taɓa ta sai ka ce wata 'yar iska. Idan ba so ake Allah ya ƙona ta ba, amma ai wannan al'amarin babu kyau. A wannan daren da 'yar ta yi bacci, da safe tana barci bayan ta gama sallar asuba ta ya shigo ya ja bargon. Ki tashi ki wanka, lokacin makaranta ya yi. Da ke kayan jikinta na barci gajeren wando ne da ƙyar ya iya rufe 'yan cokalayen mazannanta. Sai rigar shi halfas ne. Iyakan shi dan ƙirjin danginta, dan ƙirgin danginta da suke tasowa. Ƙura mata idanu yadda take miƙa ga gashin kanta mai faɗin tsiya ya lulluɓa mata fuska. Ɗauke kai yayi domin ba tare da ya fahimci kanshi ba, baki ɗaya ya zame mishi ke mu'amala da mace sama da ɗaya, don gani yake kamar Gimbi bata ishe shi ba. Tun ranar da ya shigo da buƙatar shi ɗakin ya ji a ran shi sai ya taɓa ta ya ji irin nata gishirin, kuma idan ya ce zai neme ta da ƙarfin hali ba hankali ne da ita ba, za ta iya tara mishi jama'a. Sayyadi ta kira sunan shi domin ta ga ya tafi wata duniya na daban. Ki fito kada ki ɓata min lokaci, ya faɗa bayan ya fice daga ɗakin. Yana ji lallai dole ya taɓa yata ya ji irin nata gishirin. Wanka ya shiga da sauri, tana fitowa ta saka uniform sannan ta saka leggings ta ɗaura skirt. Ta sauko ƙasa ta duba sauran abincin a fridge ta fitar ta shiga ɗumamawa. ‘Yan mata, Dudiya ta kira sunanta tana zama a gabanta. Dudiya kin tashi lafiya? Lafiya lau ta faɗa tana dariya. ‘Yan mata kina son ki ma ƙirjin ki irin na Laila ne? Yau kuma da wannan salon batsar kika tashi? Dudiya zan miki rashin arziki fa. Ai fa zo na gaya miki.
Bar abinki, ni ba 'yar iska bace. Kam ta rufe baki ta sauka kafaɗarta. Kina barin shi yana taɓa miki su, sai sun fi na Naila girma da kyau. Kin ga shi yaron ki ne, har bashi zaki yana sha, kin ji? Tura ta yi a jikinta ya ɗauki wani irin rawa. Duk da ki je, kada kuma na kuma ganin ki. Murmushi ta ce mata tunda ta wurin ki babu haɗin kai ai shi kenan. Wuce a ɗakin Saif Dudiya ta samu yana shirinsa, a hankali ta birkito da robar maganin barci. Ɗauka yana kallon robar kafin wani tunanin ya zo mishi, me zai sa ba zai yi amfani da shi akan Nazneen ba? Ya kura robar maganin idanu, buɗe durowa ya cillata. Haka ya fita ya samu ga kayanta a kujeran falon, ita kuma tana can ƙasa. Tattaro kayan ya yi miƙa mata lokacin da ta fito da goran swan water. Saka hijabi ta yana riƙe da jakarta suka fito, idanun shi na kan ƙugunta. A waje suka samu Hashim. In ji Abba wai idan ka dawo ku shigo baki ɗayan ku har da Nazneen ɗin. ‘Yan makaranta, a dawo lafiya. Yaushe za ki ƙara mana abinci mai daɗi? Idan na dawo zan yi maka kai kaɗai. Adarai Safi yana faɗin uwar magana, mu je. Haka suka tafi a hanya, ya kalle ta, tsanar da yake ji bai danne buƙatar da yake ji a kanta ba. Tsaki ya ci gaba da tuƙe shi. An jima Abba ya kira mu. Kika sake kika yi min magana sai na miki duka. Barazana kake min? Ta tambaye shi tana kallon shi. Ina gaya miki gaskiya ne. Ka sani ba zan yi shiru ba kuma sai na faɗa har fyaɗe ka ce za ka min. Ta faɗa tana murguɗa baki. Ke, ina wasa da ke ne? Wasan ce ta kawo hakan. Kuma na ce ka ce za ka ƙara aure. Ke? Ni sa'an wasan ki ne? Murmushi dai ta ce mishi kuma na gaya wa Abba kullum sai ka zage ni. Ganin za ta manna mishi hauka ya sa shi ƙyale ta har suka isa makarantar. Za ta fita ya fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa. Bugun zuciyar da ya ji ranar ya ji yau ya ninke na ranar. Ƙurawa juna idanu suka yana jin wani abu yana tsikar shi. La Sayyidi, ka iya kallon ƙuda ne? Tura ta yi domin ƙamshin turaren Ambagis ta shafa ta saukar mishi da wani irin kasala. A jikinta kawai yake jin ƙamshin. Very calm. Idan ba a gida ba, ba na son na ƙara jin wani ƙamshin turaren naki. Akan me to? Ta faɗa tana wani sunkuyar da kai. Saboda haramun ce matar aure tana shafa turare idan za ta fita. Duk wanda ya ji ƙamshin ya kuma ji daɗin hakan har ya ji wani abu a kai kamar zina ce. Idan mace ta koma gida sai ta yi wanka. Insha Allah ba zan kuma sakawa ba. Ban ce kada a saka turare ba, amma shi wannan da kike sakawa ya zama personal perfume ɗinki na gida. Mace sai da ƙamshi, zan siya miki body spray. Saint Samiya suna da komai daga na kaya har body spray, sannan turaren su unisex ne, ba maza, unisex ne, ba maza ba mata. Idan kana so na saya maka. Da wutsiyar idanu yara ya ce me kika mai da ni? Ajibode bai iya yi wa kanshi komai ba komi. Sai dai baka son a taɓa maka ego ne? Ta faɗa tana fita daga motar. Sauke glass ɗin motar ya ce mata ki duba jakarki akwai kuɗin break. Shugaban school ta ce kin ba wa masinjan kuɗin duka. Yaƙi ta ce musu ni dai ka san bana son sa ido. Ta faɗa tana tura baki. Kin ji na gaya miki kada na ji kada na gani kin yi magana a gaban Abba. Ya ja motar tare da barin makarantar. Rike hannunta Nela ta yi suka shiga cikin school ɗin suna hira sama-sama. Har class zuwa yanzu yara da yawa so suke su yi ƙawance da ita, ita ko bata iya ba domin ganin take kamar za su takura mata. Ana tashi daga makaranta tare da Nela suka dawo gida, ta zo suka yi girki da abubuwan sannan ta koma gida. Ita kuma ta tafi wurin Timo. Yau lamarin Timo har da kiss ai baki ɗaya Nazin kasa fahimtar da ta yi, domin ta daga yau bata kuma zuwa wurin karatun don iskanci ake koyarwa. Tana dawo ana sallar magariba, tana yin sallah ta wuce ɗaki. Can sai ga Safiya dawo ya saka ta a gaba suka nufi cikin gidansu har da Gimbi. Tunda suka je baki ɗaya ta kasa gane akan me ake rigimar, sai da can ta gaji ta ce Abba, ka bar Sayyidi ya aure ta, haka ne zai kashe wutar rikicin da ake yi. Zuba mata idanu suka yi, murmushi ta yi ta wani kwankwashe kafa kafin ta ce mishi ku bar shi ya auren, shine rigimar da yake tsakanin su. A'a, na fasa auren fa. Baki ga ba ga kinan ba, domin da kunya ya ce aure zai ƙara. Sai dai mai da nisa karya za ka yi? A'a, na fasa auren baby. Abba ya ɗago lamarin amma sai ya ce musu shikenan, Allah ya kyauta. Daga haka ya sallame su. Sai ya lura duk dare Nazin tana ɗaukar ruwa zuwa ɗaki, don haka yau da kanshi ya ɗauki ruwan har ɗakinta. Tana nazarin littattafanta. Ya saka kai ya fita. Na gode Sayyidi, ta ci gaba da karatu tare da ɗaukar ruwan ta sha. Ruwan da ya zuba mata ƙwayar barci, haka ta sha rabin ruwan, sannan ta miƙe ta je ta yi fitsari ta watsa ruwa don ta fara jin wani mahaukacin barci. Haka ta fito ɗaure tawul, bata iya tantance me ke faruwa ba, ta zube a gadon tawul ɗin ya wurinsa na daban.
Barci mai nauyi gaba da ita, sai wurin 11 ya kashe wutar cikin gidan, sannan ya zo da jallabiya nufi ɗakinta. Tibin falo yana aiki, kashe tibin ya kashe mata kayanta ya gyara, domin dan zaman da ya da ita ya saka shi fahimtar ta. Haka ya kashe wutar falon ya shige cikin ɗakin, daga hasken banɗakin ya hango yadda take kwance. Tsaki ya kashe wutar ya rufe ƙofar, sannan ya gyara mata kwanciyar ta kafin ya cire rigarsa domin jikin shi har wani irin mazari yake. A hankali mata rumfa a jikinsa, yana jin wani irin ɗumi mai haɗe da maganaɗisu na fita a jikin yana fita a jikinta. Kamar wani mayen ƙarfe haka ya ji jikinsu ya wani haɗe da juna. A wani gaggauce ɗaura ƙirjin shi saman ƴan ƙirjin ƴan ƙingen danginta, yana jin wani irin abu yana yawo a tsakiyar kansa. Dan motsa ya ji tsigar jikinsa ya miƙe kamar zai sake fitsari a jikinsa. Me yasa bai taɓa gwada haka ba? Tsanarta ne ya taso mishi kamar guguwar ashara. Sahara. Bakin shi ya kai neck ɗinta yana mai sumbantar ta a nutse. Wannan shine karon farko da ya fara romance da mace, sai yake jin kamar koya mishi ake. Sauran matan kan yana hawa gadon ya taɓa su sama-sama shikenan. Amma me yasa Naznin komai zai yi in zai haɗa su yake zama first time a wurinsa? Zan dakata na, kar ku manta ku subscribe, ku like, mu page na gaba.